بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
نعم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Daga cikin mutane akwai wanda faɗinsa yake ƙayatar da kai fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, wala yu'jibuka fil akhirati, amma kuma a cikin sha'anin lahira baya ƙayatar da kai, li mukhalafatihi li itiqadihi, saboda sabawarsa da abin da ya kudurce shi a cikin zuciyarsa. Wai shahidullah ala ma fi qalbihi, yana yin rantsuwa da Allah innahu muwafiqun liqawlihi, cewa shi mai dacewa ne da abin da yake faɗa da baki. Wa huwa aladdul khisam, kuma gashi shi mai tsananin husuma ne, tsananin jayayya ne. Ai shadidul husumati laka, mai tsananin husuma ne tare da kai, wala atba'ika, da kuma mabiyanka, li adawatihi laka, saboda kiyayyar da yake yi maka. Wa huwa al-Ahnas bin Shuraik, shine Ahnas dan Shuraik. Kana munafiqan, shi Ahnasu ya kasance munafiki. Hulwal kalam lin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mai daɗin zance ne. In ya zo gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ita zance wanda yake mai daɗi, yana nuna cewa shi kuma mumini ne, ai yayi imani, akwai soyayya a zuciyarsa, amma kuma a zuciyarsa ba haka ba ne. Ya halifa annahu mu'minun bihi wa muhibban lahu, haka sai ya dinga rantsewa shi yayi imani, ya ba da gaskiya da Allah da annabi, kuma shi masoyi ne. Fawidni majalisahu, ya dinga kusantowa majalisin shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa akzabahu Allahu fi zalika. Dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya karyata shi a cikin wannan abun. Wa marra bi zarqin wa humrin li ba'ar muslimina fa ahraqahu wa aqaraha laylan. Ya shuɗe da wani yabanya da wasu dabbobi na wasu musulmi, shashin musulmi, sai ya ƙona. Hakanan ya soke su dabbobin nasu. To kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa iza tawalla, wa iza tawalla, ai in sarafa anka, idan ya zo ya juya ya tafi daga gurinka ya Rasulallah, sa'a ai masha, sai ya tafi fil ardi, a cikin ban ƙasa, liyufsida fiha, din ya dinga yin barna a ban ƙasa, a ƙasa. Wayulikal harsa wan nasala, ya dinga halakar da yabanya, wan nasala, da kuma dabbobi, su ne alhayawani kenan, kamar yadda Malam Ada'u ya faɗa. Min jumlatul fasadi, ma'ana yana daga cikin jumlar barnar da yake yi shine dinga halakar da yabanya da kuma dabbobi. Wallahu la yuhibbul fasad, Ubangiji kuma baya son barna. Na'am.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Wa iza qila lahu taqillaha fifi ilika, idan aka ce da shi ka ji shayin Ubangiji, ka ji tsoron Allah a cikin ayyukanka, akhadhathu al-izzatu ay hamalathu al-anafatu wal hamiyatu ala al-amali, sai jin kai da kwafe sai ya ɗauke shi ya kama shi alal amali, akan aikin da yake, bil ismi, tare kuma da laifi. Aikin da yake yi yana aiwatar da shi ne a cuɗanya kuma da laifi.
Allazi umira bittiqaihi, laifin da aka yi umarni da a kiyaye shi, to shi sai ya dinga yi, shine barna da yake yi a ban ƙasa. Fa hasbuhu jahannam, dan haka wutar jahannama ta ishe shi, ita ta isan masa. Yawwa, wala bi isal mihad, dan lalle tur da shimfiɗa ita wutar jahannama. Dan haka wannan ayar duk da ta sauka akan shi Akhnas bin Shuraiq, wanda ya kasance munafiki ne, in ya zo gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama sai dinga nuna shi mai imani ne, ai ya musulunta. In ya juya kuma ya tafi da baya, kuma sai je kuma sai dinga warware faɗinsa, ya je dinga yin ɓarna a ban ƙasa. To duk da ta sauka a kansa, amma al'ibratu bi umumin lafazi. Yawa, don haka duk wanda ya zo yi aiki irin nasa, shi ma sai shiga cikin wannan faɗi. Yawa, wanda zai zo yi irin aikinsa, shi ma ya dinga munafunci akan imani irin wannan aikin, shi ma irin abin da aka faɗa a kansa, shi ma abin ya shafe shi. Allah ka tsare mu. Na'am.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
To wannan ayar ta sauka ne akan Suhaibun Rumi, wanda lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fara yin hijira, to shi Suhaibun Rumi shi ma sai zo zai fita, zai yi hijira zuwa Madina domin ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai wasu jama'a daga cikin Quraishu sai suka biyo shi. Da suka biyo shi, sai sahabi ya sauko daga kan abin hawansa, saboda haka ya zazzago kwarinsa daga cikin muzubinta, ya ce, ya ku taron Ƙuraishawa, kun san ni, kun san dai na iya harbi, kuma na fi ku iya harbi, kuma ba za ku iya saduwa zuwa gare ni ba har wato kowane kibiya da yake wajena, da yake cikin wannan bakan nawa, sai ne harbi da shi kuma na samu wani daga cikinku. Sannan kuma zan dinga saranku da takobi na. Sannan in kuna da dama kuma in za ku iya wani abu gare ni. To saboda haka damun su burinsu su hana shi yin hijira zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da haka to daga nan ne wanda damun shi zuwa yi garin Maka. To kuma da ya zo garin Maka, Allah ya masa arziki, ya tara dukiya. Da ƙarshe ya ce, to shi kenan, duk dukiyar da nake da ita zan bar muku, ku ƙyale ni in ba annabi. Saboda a ƙarshe sai ya ce ya musu ishara a inda dukiyar tasa take: ku je, dukiyar tana waje kaza, na ajiye ta, ku je ku ajiye ta. Daga nan suka rabu da shi, shi kenan ya nufi Madina. Ai ana yin haka tun kan ya ƙara sakuwa, manzala dinga cewa rabi hal bai'u, wannan ciniki na Suhaibu yayi riba, wannan ciniki yayi riba. To shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, yake cewa minan nasi man yashri nafsahu, daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da kansa, ayyubi'u nafsahu, ma'ana yake siyar da kansa, yibzula hafi ta'atillahi, ma'ana yake ba da kansa a cikin da'ar Allah, ibtiga'a marbatillahi, dan neman yardar Allah, ay ridahu, ma'ana yardar Allah. Wa huwa Suhaibu, shine Suhaibur Rumi. Lamma adahul mushrikuna, yayin da kafirai suka cuce shi, hajara ilal Madinati, sai hijira zuwa Madina, wa taraka lahum malahu, sai ya ban musu dukiyar. Wallahu ra'ufin bil ibad, Ubangiji mai tausasawa ne bil ibadi ga bayi, haisa arshadahum lima fihi ridahu, ta yadda Ubangiji ya shiryar da su da abin da ya dasa take ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wannan zalafi Abdullahi bin Salam, wannan aya kuma ta sauka ne a cikin sha'anin Abdullahi dan Salam, wanda yana daga cikin Ahlul kitabi amma daga bayan musulunta. Lamma azzamu sabta, yayin da suka dinga girmama Asabar, an san su Yahudu suna girmama ranar Asabar. To da suka zo musulunci ma ga sun karɓi musulunci, amma sai akwai wannan ɗan ganin ƙimar Asabar a cikin zuciyarsu. Kuma wa karihul qibla ba'da Islami, Sai suka dinga kyamata cin naman raƙumi ba'dal islam, bayan sun shigo musulunci suka dinga kyamar cin naman raƙumi. Wanda shine sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar: ya ayyuhallazina amanu khulu fis salmi kafa, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku shiga cikin musulunci kafa, halin kasancewa ku gaba ɗaya za ku shiga musulunci. Ai fi jami'i shara'ihi, ku shiga cikin dukkanin abin da musulunci yake umarni da shi. Ba wai ku yi imani da shashi ku kafirce da shashi ba. A shi musulunci ka shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. Yawa shine at-taslimu lima ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallama, ka miƙa wuya bil kulliya ga dukkanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk abin da aka ce manzon Allah ya zo shi, ka miƙa wuya, ka yadda kawai, ba zancen ya aka yi ya aka yi ka, a'a, kawai ka shiga ka miƙa wuya, shine magana. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, ay turuqi shaytani, kada ku bi tafarkuna na shaytan. Na'am, ai tazyinahu shi bit tafriqi, ai wato ƙawatawar shaytan ta hanyar rarrabewa da yake yi, ya rarraba muku, ku jefar da wannan ku bi wannan, ku bi wannan ku jefar da wannan. Innahu haqiqa shi, innahu lakum aduwwun mubin, haqiqa shi shaytan maƙiyi ne gare ku wanda yake mai bayyanar adawati, mai bayyanar da gaba. Na'am.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum min ba'da ma ja'atkum al-bayyinatu, ay miltum an dukhuli fi jami'ihi, idan kuka karkace gabarin shiga cikin addinin musulunci gabaki ɗaya, min ba'da ma ja'atkum al-bayyinatu, bayan hujjoji sun zo muku, shine al-hujjaju zahiratu, hujjoji wanda suke mabayyana, ala annahu haqqun, wanda suke take shiryatarwa cewa addinin musulunci gaskiya ne. Fa'alamu anna Allaha azizun, to ku sani fa Ubangiji fa shi fa Allah fa azizun mabuwayi ne, ba wani abu da yake rinjarar Ubangiji, hakimun kuma gwani fi sun ihi a cikin aikinsa. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna, ai ma yanzuruna, yantazuru tarikuna dukhula fihi, ai ba abin da suke sauraro su waɗanda suke ƙin shiga cikin addinin musulunci ga baki ɗaya, ba abin da suke sauraro illa an yatiyahumullahu, ai amruhu, ba abin da suke sauraro face zuwan lamarin Ubangiji. Can ya ce cewa ka qaulihi aw yatiya amr rabbika, kamar faɗinsa da yake cewa har lamarin wato Ubangijinka ya zo, ai azabuhu, ma'ana azabar Ubangiji, fi zulalin, a cikin dufai, shine ce jam'u zullatin, minal gamami, daga girgije, as-sahabi kenan, wal mala'ikatu, da kuma zuwan mala'iku, zuwan mala'iku da azaba, ba abin da suke zira in ba wannan ba. Wa qudiya lamru, haka nan tamma amru halakihim, kuma lamari da halakar da su, wato wannan an zartar da shi, ma'ana ya kammala ya cika. Wa ilallahi turja'ul umur, dukkanin lamaruka suna komawa ne zuwa ga Allah. Na'am.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, salbani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila tabkitan kam atainahum min ayatin bayyinatin, ai da yawa wato muka zo musu da aya wadda take mabayyaniya, zahiratun, wadda take mabayyana, ka falakil bahari, kamar tsagewar kogi da aka yi gare su. Wa in zaliman wasalwa, Da kuma kamar wato saukan musu darba da kuma wato tsuntsaye wanda suka soyayyu ko gasassu, fabaddaluha kufaran, amma sai suka musanya su suka koma kafirci. Wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Ubangiji, ai ma an'ama bihi alaihi min al-ayati, abin da Ubangiji ya ni'ima gare shi na ayoyi, la'annaha sababul hidayati, domin su wayannan ni wato hujjojin da Ubangiji yake saukarwa su ne sababi na hidaya. Yanzu kamar Alqur'ani sababi ne na shiriya. Yawa, idan mutum ya watsi da Alqur'ani ya musanya shi da butulci, to kamar haka ne. Yawa, min ba'da ma ja'atu, bayan abin da ya zo masa na ayar Allah, kufran dan kafirci, to fa inna Allah shadidul iqabi lahu, haƙiƙa Ubangiji mai tsananin uba ne gare shi. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyina lillazina kafaru, ay min ahli makkata, alhayatu dunya bitamwihi fa ahabbuha. An ƙawata wa'annan wanda suka kafirce wa Allah, kafirai, an ƙawata musu rayuwar duniya. Wato an ƙawata musu rayuwar duniya, sai suke ganin haka rayuwar duniya a haka uwa ita ce rayuwa ta dindindin mai kyau. Fa ahabbuha, dan haka sai suka kifi cikin son ita rayuwar duniya. Wa yasharuna, kuma suna yin wato izgilanci, minal ladina amanu, suna izgilanci ga wannan da suka yi imani, sai su dinga musu izgilanci, lifaqarihim, saboda rashin su, kabilalin, kamar irin su Bila, wa Ammarin, da irin Ammaru, wa Suhaibin, da irin Suhaibun Rumi, ay yastahzi'una bihim, sai su dinga yi musu izgilanci, wa yata'alawna alaihim, suna nuna buwaya da ɗaukaka a kansu, bilmali, da dukiya. Haka suke yi musu su kafirai. Idan sun ga irin su Ammar dan Yasir, in ga irin su Bila, sai su ta musu wulakanci. Eh, sun ga ta kun ga kun gan su nan, kun ga wai sarakuna, kun ga aka za su ke ta musu izgilanci. Allahu akbar. Ban san kuma ga baki ɗaya lamarin duniyar da lahira a hannunsu yake ba, su da suka yi imani ba, amma kuma sai suke rena su. Yawa, wallazina taqaw, ay ashirka wa muhaula'i, wa'annan wanda suka ji shayin shirku suka bar kuma shirkun, su ne wa'annan irin su Ammaru da Suhaibu, fawqahum yawmal qiyamati, to suna sama da su a ranar tashin alkiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shine yake azurta wanda ya so bighairi hisab, ba tare da bankice ba, ai rizqan wasi'an, ya azurta wanda ya so arziki wanda yake mayalwaci, fil akhirati, a nan lahira, aw duniya, ko kuma a nan duniya. Dan a nan duniyan ma Ubangiji daga ba sai da ya azurta su, fasaru mulukal ardi wal kullu tahtahum. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Abu Huraira, wanda su mushrikan suke aibatawa, suke ganin su ba komai ba, daga ba sai da suka zama su ne sarakunan duniya ga baki ɗaya. Yanzu irin shi irin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, sai da ya zama ga baki ɗin Bahrain tana ƙarƙashinsa, da jiziyar da abin da ake tara dukiya ga baki ɗaya sai da ya zama a ƙarƙashinsa. Wanda su suke wanda sai daga baya irin su Jabir, irin sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Jabiru, irin su Abdurrahman dan Aufin da sauransu, sai da ya zamo mutum zai zo ya zo na a dinga kawo masa abinci, ana kawo masa in yi buɗe baki. Daga ba ma sai dai tura abincin ya ta kuka, irin yadda Allah ya kwanto musu kuma buɗi daga baya. Yawa, kaga tun a nan duniya sun zamo su ne a sama da su, Allah ya kaskanta su kafiran, balantana kuma a je lahira. Yawa, to shi sa yan uwa a kiyaye, kada musulmi ya zamo ma'aunin da zai dinga wulaƙanta musulmi dan uwansa da shi shine in ya gan shi bashi da dukiya a hannu. Wannan halin kafirai ne, a kiyaye. Kada ya zamo kai burinka idan ka ga mutum almajiri ba shi da shi, to a nan ne ba ruwanka da shi, amma in ka ga mai dukiya wannan shi ne naka. Yawanci duk haka muke, in an ga mai dukiya wannan kuma shi ne za a dinga haba-haba da shi, za a dinga haba-haba da shi. An gan kuma wanda yake bai Mai ƙaramin hali duk salahasa wannan sai ga ana ture shi, ana watsi da shi, in yi magana ma ba a fiye so amsa masa ba. To wannan halin kafirai ne haka. Kuma idan ka duba za ga bayin Allah ba sa haka, wanda suke kan sunnar Manzon Allah na hakika za ga ba sa haka. Alhamdulillah, Maulana Shehu Aliyu Harazimi nan wajen su da yawa mun gani ya fi jan ma almajiran a jikinsa. Sai ga mutum ya zo almajiri ne, rigarsa dukun dukun, to a nan zai ga soyayya. Musamman kuma almajirin ne yana kan lamarin addini, a nan ne zai janyo ka, zai ja ka a jiki, zai nuna ma soyayya, zai nuna ma fifiko. Kai kuma wannan da ake ganin sa gashi ga tarin dukiya, kai ma za a baka haƙƙinka, amma wannan almajirin za ga shi ake janyowa a jiki. Wanda muka duba a cikin hadisin Muwadda, za ga shugaba sallallahu alaihi wasallam har addu'a yake yi: Allah marzuquni hubbal masakin, Allah ka azurta ni da san almajirai. Wanda yana daga cikin abin da Hiraqalu wato yake tambayar Abu Sufyana akan lamarin manzon Allah, yaya mabiyansa suke, shin raunana ne suke bin sa ko ba raunana ba? Sai ya ce raunana ne, wanda mafi aksarin su raunana ne. Ya ce to dama haka mabiya ma'aika suke. Yawa, sai ga almajirai duk inda wajen addini ya zo, sai ga almajirai sun fi yawa, sai ga ta ganin tarin kekuna da tarin babura. E to wannan kar wannan ya sa a dinga wulaƙanta almajirai, a janyo su a jiki, a janyo su a jiki, ba a san irin kishinsu da Allah yake yi ba. Yawa, yasa yan uwa, an ga almajiri ko an goni almajiri haka na Allah wanda bai san komai ba sai addini, in kana da hali yi ƙoƙari ka taimaka masa, yi ƙoƙari ka taimaka masa, ka faranta masa. In ma ba za ka bashi ba, to kai masa kyakkyawar ɗabi'a. Yawwa, wannan shi irin waɗannan bin waɗannan halayen shine sunnar annabi. Yana daga cikin manyan sunnoni na annabi, ka nuna kulawa ka ga wanda suka almajirai. Yawwa, Allah ya sa mu dace, Allah ba mu bin irin waɗannan azaimu. Na'am, na'am, maje kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Na'am.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kanan nasu ummatan wahidatan alal imani, mutane sun kasance al'umma ɗaya ne, ai alal imani, wato a kan sha'anin imani, al'umma ɗaya ce a kan imani. Fahtalafu, daga baya kuma sai suka zo sai suka yi saɓani, bi ana amana ba'adun wa kafara ba'adun, shashi suka zo suka yi imani, shashi kuma suka zo shikenan sai suka butulci, suka kafirci. Fa ba asallahu nabiyina, to ubangi bayan da aka samu haka ya zama an kafirce sun rarrabu kuma, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya aiko annabawa ilaihim zuwa su mutana, mubashirina, suna masu bisharar man amana, wanda ya imani, bil jannati, da gidan rahama, wa munzirina, kuma suna gargaɗin man kafara, wanda ya kafirce wa Allah, bin nari, da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, bi ma'ana al-kutuba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukan musu da littafi, shine ya ce ma'ana littattafai, bil haqqi, da gaskiya, ya saukar da littafi da gaskiya, liya hukuma bainan nasi, domin ya hukunci bihi, da wannan littafi, bainan nasi, tsakanin mutane, fi ma talafu fihi min addini, a cikin abin da suke sabanin sa na addini. Wa ma talafa fihi, bai su yi saɓani cikin sa ba, ai addini, shi addini, illal ladina, ba wanda suke saɓani a cikin sa, illal ladina utuhu, Utuhu ayil kitaba fa amana ba'dun wa kafara ba'dun. Babu wanda suke saɓani a cikinsa sai dai ko wa'annan da aka ba su littafi ta hanyar suka yi imani da shashi suka kafirce da shashi. Min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji, alhujjatu zahiratu, hujjoji wanda suke mabayyana sun zo musu, ala tauhidi, akan tauhidi. Bagayan min alkafirina, wannan dan zalunci kawai da kuma hassada daga su kafirai, bainahum, wadda take tsakaninsu. Fa hadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min albayan alhaqi. Dan haka fa hadallahu allazina amanu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai shiryar da wannan da suka yi imani, ya shiryar da su da gaskiya da suka yi saɓani a cikinsa, min albayan bi iznihi, ai bi iradatihi, wato da nufinsa. Wallahu yahdi man yasha'u, Ubangiji yana shirya wanda ya so, hidayatahu, shiryarsa, ila siratul mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici, ai tariqil haqi, shine tafarki na gaskiya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب.
Wa nazala fi juhudin ashabul muslimina, wannan kuma ta sauka ne a cikin sha'anin irin tsanani da ya samu su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yake cewa am hasibtum, bal a hasibtum, bari dai yanzu kuna zaton shiga aljanna, walamma ya atikum masalul ladina khalaw min qablikum, wato kwatancen wa'annan da suka wuce wanda suke gabaninku bai zo muku ba, minal mu'minina, na mumine, minal mahani, na jarrabobi, fa tusbiru kama sabaru, kuma ku yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Ma'ana yanzu irin abin da ya shafi wancan da suka wuce a gabaninku yanzu kuma bai same ku ba, kuna zaton za ku shiga aljanna haka? Masathumul ba'asa'u, wato a tsananin tsanani ya same su, shine shiddatul faqari, tsananin talauci, wadda ra'u, da almaradu, da kuma ciwo, wa zulzulu, aka girgiza su, ai uzizu bi anwa'il bala'i, aka girgiza su da nau'o'i na bala'i, hatta ya ƙular rasulu, har manzo sallallahu alaihi wasallama, manzo da aka aiko zuwa ga wannan al'ummar, ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani ma'ahu, a tare da wannan annabin da aka aiko tare da aka aiko zuwa wannan al'umma, istibta'an lin nasari, saboda abin da suke gani na irin jinkiri kamar na taimako, an ce taimako zai zo, suna ganin uwa yayi jinkiri, litanahi shiddata alaihim mata ya'ati nasrullah, su ce yaushe ne taimakon Allah zai zo ne, allazi wa'adnahu, wanda aka yi mana, aka yi alkawarin sa, fa ujibu, sai a ba su amsa, min qabalillahi, ta jihar Ubangiji, ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, ai qaribun itiyanahu, haƙiƙa taimakon Allah wannan makusanci ne, ma'ana zuwansa abu ne wanda yake makusanci. Yawwa, to shine za ga wato haka wanda suka gabata suka sha wannan tsanani, kuma haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan su wannan ya sauka. Yawwa, lokacin da ake a nan Maka ake cikin halin wato tsanani ga mushrikai, wanda kaga har yadda ya zo cikin sahihi, har shi Habbabu dan Arati ya zo yake tambaye shi, ya zo wata rana yake cewa ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallam fi zillal ka'abati, a inuwar Ka'aba, yake cewa wa qallaqina minal mushrikina shiddatan, ya ce alhalin a wannan lokacin mun sha mun muƙasati da tsanani daga fuskar kafirai. Habbabu yake cewa ya Rasulullahi, alata da kulana, yanzu ya Rasulullahi ba a yi mana addu'a ba, halin da muke ciki ba za a yi mana addu'a ba? A cikin hadisin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance na kishingide, ya ce manzo Allah sai ya tashi muhammarul wajh, Wato fuskarsa ta canja, alayhi salatu wassalam. Yake cewa laqad kana man qablakum, ya ce haƙiƙa a cikin waɗanda suke gabaninku daga al'ummatai, ya ce akwai wanda layum shaɗu bi mushahadil hadidi ma duna izamihi min lahamin aw asabin. Yace daga cikin wanda suka gabata da tsakaninku akwai wanda ake wato feɗe shi da kamar wato almakashi na ƙarfi, haka za a zo a dinga feɗe shi, ana feɗe shi, ma duna izamihi min nahamin aw asabin, har ya zamo a kan ƙashinsa babu wani nama ko wata jijiya, haka za a zo ana feɗe shi. Ya ce amma ma ya surufuhu zalika an dinihi, wannan ba zai sa ya ba addininsa ba. Manzo Allah yake cewa wa yudhaqul munsharu ala mafaraqi ra'sihi, za a ɗauko zartu za a ɗora shi akan tsakiyar kansa, fai shakku bisnataini, in aka dinga yanka shi sai aka dinga dirzawa sai an raba shi biyu. Manzo Allah ya ce ma yasrufuhu zalika an dinihi, amma wannan bai juyar da shi ga barin addinin sa, bai sa ya ba addinin sa ba. Walaitun manna Allahu hadal amra, manzo Allah ya ce wallahi Allah zai tabbatar da wannan lamarin hatta yasiru rakibu min sana'a ila Hadramaut ma ya khafu shay'an illa Allah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yace mutum zai zo ya tafi tun daga Sana'a zuwa Hadramaut baya jin shayin komai in ba Allah ba. Yace lamarin addinin nan wallahi zai kafu. Kuma daga baya din sai da hakan ya zo ya faru. Yawwa, ba a daɗe ba, in shekaru kaɗan aka zo aka fatahu Makka, duk shi kenan aka share duk kafiran, ya zama babu wani zancen kafiri kuma a Maka da kewayen Maka, duk Hijaz cikin ƙasar Hijaz kuma an kori duk kafirci. A yin shekaru kaɗan bayan haka su kuma musulmai suka zo kuma cikin daula. To aka yi, to aka yake to da aka musulmi duk abin da ya gani na tsanani ya yi haƙuri. Yawwa, in dai Allah baka imani, Allah ya sanya kai musulmi ne, to Allah ya gama ma komai. Sai dai kai ta neman liɗifi, kai ta addu'a, ana son liɗifi, mi ta neman liɗifi. Amma in ka ga wani abu kuma na wani imtihani, to yi haƙuri. Ba wai Allah baya son ka ba ne. Yawwa, Allah yana son ka, yana tare da kai tunda da ya baka annabi. Yasa kake tare da annabi, ka karɓi addinin manzon Allah, aba mala, ai ka samu komai wallahi. Yawwa, to dan dai mu hija mahajubai ne. Yawwa, ba ma ganin abin da yake na ɓoye ne. Eh, da mutum za a yaye mar hijabi, musulunci da Allah ya baka, ai sai ga Allah ya baka komai. Yawwa, shine kaga hadisin nan na Ubadatu dan Samitu wanda yake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Na'am, muje.
يسألونك ماذا ينفقون؟
Na'am.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ya Rasulullah, suna tambayar ka ya ma'aikin Allah, ma za yunfiquna, shin me za su ciyar ne? Ai allazi yunfiqunahu, wani abu ne wanda za su dinga ciyar da shi. Wasailu Amr bin Jumuh, Amr bin Jumuh shine wanda yake mai tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama game da haka. Wa kana shaykhan zamalin, ya kasance tsoho ne ma'abocin dukiya. Fasalan nabiyya sallallahu alaihi wasallama amma yunfiqu, dan haka sai yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama akan a cikin dukiyarsa me zai ciyar, wa alaman yunfiqu, sannan in zai ciyar din kuma wa zai bawa. To shine sai Allah ya ce qul lahum, ka gaya musu ya Rasulullah, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar min khairin na wani abu na alkhairi ko dukiya, in kuka ciyar da shi abin da ku ci na dukiya na alkhairi, to falal walidaini, ya tabbata ne lil walidaini ga iyaye, wal aqrabina da kuma waɗanda suke makusanta, wal yatama da kuma wanda suke marayu, wal masaki ne da kuma masaki ne su ne almajirai, wabn sabili da wanda suke wato da wanda yake dan tafarki shine matafiyi, wa hum aula bihi, wa'annan su suka fi cancanta da shi. Wa ma tafa'alu min khairin, Duk abin da kuka aikata na alkhairi, shine infaƙin ciyarwa, au gairihi ko waninsa, fa inna Allaha bihi alimu, hakika Ubangiji masani ne da wannan abun. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba ay furida alaikumul qitalu lil kuffari wa huwa kurhun ay makruhun lakum taba'an lima shaqqatihi. An wajabta muku yin yaƙi, ku yaƙi kafirai, wa huwa kurhun makruhun, gashi kuma shi yaƙin abin ƙi ne gare ku. Ɗab'an a ɗabi'a shi yaƙi abin ƙi ne, ba wanda zai so ya dinga jefa kansa cikin halaka inda ransa zai tafi. Lima shaqqatihi, saboda wahalarsa. Wa asa an takarahu shay'an, ya kusanta ku dinga ƙin abu, wa huwa khairul lakum, alhalin kuma shi abin nan kuma alheri ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, ya kusanta kuma ku dinga son wani abu, wa huwa sharrul lakum, a halin kuma abin nan kuma ya zamo sharri gare ku. Limailin nafsi ila shahawati, saboda karkatar zuciya zuwa ga shahawowi, almujabati lai halakiya, wanda suke masu wajabtawa ga halakar ita zuciyar, wani furiha, da kuma wato zawatar gudun ita zuciya, ana takalifati, ga barin kallafe-kallafe, a mujibati li sa'adatiha, wadda suke masu wajabtawa ga azurtarta. Fala'alla lakum fil qitali wa in karihtumuhu khairan, ya ce tabbas akwai alheri gare ku a cikin yaƙi, wa in karihtumuhu, ko da kuna ƙin shi yaƙin, akwai alheri gare ku a cikinsa. Li'anna fi, domin cewa shi yaƙi a cikinsa, in mazzafaru wal ganima, ko dai ku samu riba ko kuma ku samu ganima a ciki, aw shahada, in ma an kashe ku kun yi shahada, shi ma dai riba ne a cikinsa, wal ajar, ga kuma sakamako da aka samu. Wa fi tarkihi, a cikin barinsa kuma, wa in ajabtumuhu sharran, a cikin barinsa kuma sharran, akwai sharri, wa in ajabtumuhu, ko da kun amsa, an ku amsa shi, la'anna fihi zullu wal faqru wa hirman al ajar, domin a cikin barinsa akwai kaskanci, akwai talauci, akwai kuma tsarewar sakamakon da ku samu gurin Ubangiji. Wallahu ya'lamu, Ubangiji kuma shi ya san ma huwa khairul lakum, abin da yake alheri ne gare ku, wa amtum la ta'lamuna zalika, ku kuma ba ku san haka ba. Allah shi ya san abin da yake alheri ne gare ku. Idan ya umarce ku da abu, ko abin nan ba kwa son sa, to ku je, ko ranka ba ta son abu. Don ita da yawa ita zuciya ta fi son abin da kame ta fi son da yawa, zuciya sai ga ta fi karkata ma ga abin da zai zama halaka zuwa gare ta. Ita nafsu haka take. Yawwa, abin da kuma da yake daidai ne sai ga ba ta karkata kansa. Yawwa, yanzu abin da zai zamo jin daɗi ne, nafsu ce za ta sa ka karkata ka je ka saba saban Allah. Ga abu ba naka ba ne, nafsu ce za ta sa ka je ka ɗauki wannan abun. Ita kuma shari'a za ta zo duk abin da ya zamo wato halaka ne gare ka, shi kuma Ubangiji yana hana ka, kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai. Yanzu ko yawan ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, ai kaga nafsu ce take sa kana jin daɗin abinci, kai ta ci, kai ta ci, kuma yawan cin nan kuma sharri ne gare ka, kai ce cin da ya wuce oba. To shi yasa ya ce nan wajen wa amtal la ta'lamuna zalika wallahu ya'lamu ma huwa khairul lakum, Allah shi ya san abin da yake alheri ne gare ku, wa antum la ta'lamuna zalika, ku ba ku san haka ba. Fabaduru ila ma ya'murukum bihi, dan haka ku yi gaggawa zuwa abin da Ubangiji yake umarta ku da shi. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
Na'am, alhamdulillah. Wa arsala nabi sallallahu alaihi wasallama awwala sarayahu. To farkon zuwa Madina, an sani sai da aka zo Madina sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi izini wato da a yaƙi su mushrikai. Uzina lillazina, Ubangiji tabaraka lokaci yawa, uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Yawa, to saboda haka to shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya aika da farkon saraya, farkon sariya ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura, amma shi bai fita ba alaihi salatu wassalam. To shine ya ce manzo Allah ya tura ta wa alaiha Abdullahi bin Jahashin, sai ya sarauta ya shugabantar da Abdullahi dan Jahashin akan wannan sariya. An ce sahabbai ne ba su fi ko mutum takwas ba haka, ya tura su su je su yi dakon Ƙuraishawa. Akwai wasu Ƙuraishawa za su zo za su wuce, su je su yi dakon su. Aka tura su. To da suka tafi sai suka fada musu da yaƙi, shine faqatul mushrikina. Su wannan sahabban da suka tafi da suka ga wannan mushrikan nan sun zo za su wuce, sai suka fada musu da yaƙi. Wa qatalu bin al-Hadrami, har a ciki aka kashe Amr dan Hadrami, wanda shine farkon wanda aka fara kashewa daga cikin mushrikai. To sai ya zama wannan abin akhir yawmin min Jumadal akhira, a ƙarshen rana ne ta Jumada akhir. Tunda daga Jumada akhir ba sai Rajab ba, a ƙarshe ne Jumada akhir ya zo ƙarshe, ga kuma Rajab ya shigo. To walta basa alaihim bi Rajabi, su sahabbai sai abin ya rikitan musu. Gashi an haramta yin yaƙi a cikin watanni mai alfarma, to ga su fa suna zaton fa yaƙin nan da suka yi fa a cikin Rajab suka yi. Fa ayyarhumul kuffaru bistihlali, dan haka su can mushrikai kafirai sai su ringa aibata wai musulmai, to ai ga irin ta nan yanzu kun zo kun yaƙi a cikin watanni mai alfarma. Ah, an ce addinin musulunci, to kuma ya aka kuma aka zo aka halamta yaƙi a cikin wata mai alfarma? To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayar, shine ce yas'alunaka an shahril harami almuharrami italin fihi. Ya Rasulallah, suna tambaye ka ga wadda wata mai alfarma, ma'ana suna tambaye ka italin fihi, yaƙi a cikinsa, shine ce badal ihtimalin, ma'ana yaƙi cikin wata mai alfarma suke tambaya. Kullahum, ka gaya musu ya Rasulallah, italin fihi kabirun ay azimun wuzran, yaƙi a cikin wata mai alfarma wato lalle wannan laifinsa mai girma ne. Wasaddun ay man'ul linnasi an sabilillahi ay dinihi, tsare mutane gabarin addinin Allah, wa kufurin bihi, da kuma kafircewa billahi da Ubangiji, wasaddun anal masjidil harami ay makkata, da kuma tsare mutane da suka yi da gabarin Maka, suka tsare su gabarin su zo su shiga Maka, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma da fitar da wanda suke cikin Maka minhu, daga cikin ita Maka din. Wa humun nabi sallallahu alaihi wasallama, su ne shugaba sallallahu alaihi wasallama, wal mu'minuna, da kuma mu'minai. Ya gama da mutada, to zai faɗi labarin mutanen. To duk wayannan abubuwan da aka faɗa akbaru, wato a azamu wuzuran inda lahi min alqitali fihi, Wato shi ai mafi girman laifi a gurin Allah min alqitali fihi, daga yaƙi a cikinsa. Wal fitnatu, dan haka ashirku minkum, wato kafirci daga gurinku da ku kafircewa Allah, akbaru, shine mafi girma min alqatali lakum fihi, daga yaƙi gare ku fihi a cikin wata mai alfarma. Ai kafircewa ga Allah ai ya fi girma daga yaƙi a cikinsa, ya fi girman laifi daga yaƙi a cikinsa. Wala ya zaluna, don haka ai su kafirai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙaku, ayyuhal mu'minuna, ku mu'minai, hatta yaruddukum, kai yaruddukum, ai ba za su gushe ba suna yaƙar ku don su juyo da ku an dinukum, gabarin addininku, ai ilal kufri, zuwa ga kafirci, in dawo idan suka samu damar haka. Wa man yartadil minkum an dinihi, wanda ya juyo da baya daga cikin ku daga addininsa, ma'ana ya yarda ya bar addini, fa ya mutu, kuma ya zo ya mutu, huwa kafirin, yana kafiru, fa ulaika habitat a'maluhum, batalat a'maluhum, wayannan ayyukansu ta ɓace, as-salihatu nagari, fid duniya, a nan duniya, wal akhirati, da lahira. Fala atida da biha, dan haka in dai suka mutu suna kafirai, to ba za a yi lissafi da ayyukan da suka yi a baya ba. Wala sawaba alaiha, sannan kuma babu sakamako akan wannan aikin nasu, tunda dai har sun yi kafircewa Allah, sun yi ridda, to babu zancen sakamako a cikin aikin nasu. Shine ya ce wa taqayyud bil mauti, wato ƙayyadewa da ya ce fayyan mutu huwa kafirin, har ya mutu yana kan kafirci, yufidu, wannan ya fa'idatar Allah raja ilal Islami, da misali zai juyo zuwa musulunci, lam yabdul amaluhu, aikinsa ba zai ɓace ba, fa yusabu alaihi, za a saka masa. Wala yu'iduhu, dan haka aikinsa ma da yi kafin ya riddar, bayan daga ba kuma ya zo ya ridda ya da musulunci, to ba zai sake aikinsa ba kamar hajji masalan ga misali. Wa alaihi Shafi'i, to kuma Imamu Shafi'i shi akan haka yake, wannan matafiyarsa ce. Yawa, saboda nan kaidi da ya da faya mutu, shi a gurinsa idan mutum ya ridda, ai an san dai aikinsa ya ɓaci. To idan daga ba kuma ya zo musulunta, to duk aikin da ya a baya, aikinsa da ya a baya, to shi kenan za a dawo da shi, za a dawo masa da sakamakonsa. In hajji ce ma da yi, to ba sai ya sake wannan hajjin ba. Amma kuma saɓanin shi kuma Imam Maliku a nan mazhaban Malika ko, yawwa, da kuma wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa in dai mutum ya ridda kuma, to kuma duk aikinsa ma ya ɓaci, da matarsa ma suka ce ta saku. Yawwa, inda zai dawo ya musulunta, in matarsa za ta dawo gurinsa, sai dai in an ƙara ƙulla aure. Saɓanin shi kuma Imamu Shafi'i, da zai dawo bacin yardan ya dawo musulunci ya tuba, to shi kenan shi a gurin Imamu Shafi'i shi kenan matarsa sai ta dawo, shi kenan babu zancen sake ɗaurin aure. Yau kuma kowanne yana kan gaskiya, yana kan gaskiya. Idan ka duba sai ga matafiyar Imamu Shafi'i ta tafi akan hadisin na Hakimu bin Hizami, wanda ya zo yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallam sallama, yake cewa ya Rasulullahi, yake tambayi irin ayyukan da ya yi a jahiliya. Da yake mutum ne ana caye shekaru da yawa cikin jahiliya, ya daɗe cikin jahiliya, sannan kuma ya zo ya musulunta, bayan ya musulunta ma kuma ya zo ya tsayar rai da yawa. To shine yake cewa Rasulullahi, yanzu irin abubuwan da na yi na alheri tun a jahiliya, ya hukuncinsu yake? Shine ya ce asalamta, ka musulunta kuma ka to da abin da ka gabatar na alkhairi. To Allahu a'lamu dai. Na'am, wa ula'ika, dan haka su wa'annan wanda suka yi ridda, ashabun nar, su ne yan wuta, hum fiha khaliduna, dan haka su za su dawwama a cikin wuta. Yawwa, to shi yasa ridda, wanda ya ridda, mu a nan mazhaba in ya ridda za a bashi wato kwana 3 ya tuba. In har zuwa kwana 3 nan in bai tuba ba, shikenan shari'a za ta kashe shi. Innal ladzina amanu, haƙiƙa kuma wannan da suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah, wallazina hajaru, da wannan da suka yi hijira, faraqu awdanahum, suka bar gidajensu, wajahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi fi sabilillahi, ai li ila dinihi, gurin ɗaukaka addinin Allah, wala yakrujuna rahmatallah sawabahu, wannan su ne suke Ƙaunar rahamar Ubangiji sakamakonsa shine sakamakon Ubangiji. Wallahu gafurul mu'minin, Allah mai gafara ne ga mu'minai, rahimun bihim, kuma mai jin kai ne gare su. Alhamdulillah. Amin, amin. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah, alhamdulillah.